An sai da Annabi Yusufa a matsayin bawa, yayunsa ne suka sai da shi saboda hassada. Bayan wasu shekaru ya samu ‘yancinsa, ya kuma zama babban sarki a ƙasar Masar. Na 12, Annabi Ayub, Saudi Arabia. Annabi Ayuba shi ne misali mai kyau dangane da biyayya da kuma haƙuri, kuma Allah ya masa jarabawa da gwaji mai tsanani. Ya jima matuka a cikin wahalhalu, kuma gwaji ne daga Allah, amma hakan bai sa ya rasa imaninsa ba. Lokacin da ya kuka ma Ubangijinsa, ya ce ya samu nakasu a rayuwa, kuma Allah kai ne mafi jin tausayin masu tausayi. Sai Allah Ubangiji ya kawo masa ɗauki, ya kuma share masa dukkan damuwansa. Allah ya mayar masa da iyalansa, ya kuma ninka musu soyayya. Tausayawa ne daga gare mu, kuma darasi ne ga masu imani. Na 13, Annabi Shayu, tsira da amincin Allah, Siriya. Annabi Shayub an tura shi ne ga mutanen Madiyan, wata nahiya ce mai ci gaba a gabashin yammacin Saudi Arabia. Mutanen Madiyan an san su a fagen cin hanci da kuma wulaƙanta talakawa. Annabi Shayu Allah ya tura shi ya je gargaɗi mutanen Madiyan akan hatsarin da yake dangane da halayensu, kuma su juya lamuransu zuwa ga bautan Allah. Sun kuma ƙi sauraronsa. A sanadin haka Allah ya turo musu da jijjigan ƙasa mai ƙarfi, aka halakar da su. Annabi Shayu Allah ne tura shi saboda basiransa da kuma adalci. Ya ɗauki tsawon lokaci yana koyar da mutanensa hanyar Allah, yana kuma gargaɗinsu su dinga mu'amala da juna da kuma son junansu. Yana da mu'ujizan dawo da macacciyar bishiya zuwa rayuwa da kuma warkar da marasa lafiya. Na 14, Annabi Musa, tsira da aminci, Egypt. Annabi Musa annabi ne da aka turo shi wa mutanen Egypt, wanda aka san su da takuri da kuma mugunta. Allah ya ba shi mu'ujizozi da yawa wanda ya ta amfani da su domin cetar da mutanensa daga ƙangin bauta. Mu'ujizozinsa sun taimake shi wajen ida saƙo. Yana da mu'ujizan tsaga teku da kuma canja ruwan Nile zuwa jini. Wa'innan mu'ujizozi an ba shi ne domin ya nuna wa mutane ƙarfin Ubangiji, ya kuma zama gasa ga Fir'auna domin ya sake Banu Isra'il. Amma kuma Fir'auna ya ƙi sakin Banu Isra'il. Na 15, Annabi Haruna, tsira da aminci, Egypt. Annabi Harun ɗan uwa ne ga Annabi Musa, kuma na daga cikin annabawan Allah. Yana da basira da kuma hangen nesa, yana kuma aiki kusa da ɗan uwansa Annabi Musa domin su shiryar da mutanen Egypt ta hanya madaidaiciya. Annabi Musa ya yi addu'a ya ce, Allah ka ƙarfafa mun zuciya, ka kuma sauƙaƙa mun aiki, a gyara mun harshena yadda za su fahimci bayanaina, kuma a bani mataimaki daga dangina, ɗan uwana Harun zai daɗa ƙarfafa mun gwiwana mu haɗu da shi a wannan aikin, saboda mu ninka bautanmu mu kuma kasance kullum a tunaninka. Na sani kana tare da mu ko da yaushe. Na 16, Annabi Dauda, tsira da aminci, Palestine. Annabi Dauda an san shi da ƙwarjini, basira da kuma hangen nesa. Jarumi ne mai hazaƙa, ya yi nasara a kan Goliath da ikon Allah. Annabi Dauda, tsira da aminci, ya jagoranci Banu Isra'il har na tsawon shekaru 4, shekara 7 kuma a Hebron, Alhalil, shekaru 33 a Jerusalem, wanda aka fi sani da ƙasan Dawud. Kuma tabbas mun ba shi iko daga wurinmu, muka ce duk tsaunuka kuma yi mai ta tasbihin Allah da tsuntsaye gami da su, mun kuma lausasa masa ƙarafuna. Yana ce musu, ku dinga yin imani da Allah, ku dinga kuma cika mudu Ku yi ayyuka masu kyau. Allah ya ce tabbas ni ina ganin duk abin da kuke aikatawa. Na 17, Annabi Suleiman, tsira da aminci, Palestine. Annabi Suleiman shi ne ɗan ƙaramin ɗan Annabi Dawud. Allah ya yi kyauta mai yawa ma Annabi Suleiman. Yana da baiwan yin magana da dabbobi, yana mulkan aljanu, yana da mulki mai ƙarfi, yana kuma daga cikin manya-manyan shugabanni. Na 18, Annabi Iliyasu, tsira da aminci, Palestine. Iliyas an tura shi ne wa mutanen Isra'il lokacin da halayensu ya gurɓata ga kuma cin hanci. Ya yi kiransu su bauta wa Allah mai ƙarfi mai kuma iko. Ya yi ta bibiyansu da su daina bautan gumaka. Ya nuna musu haramcin hakan. Iliyas an ba shi aiki ne na yi ta wa'azi wa mutanensa domin su dawo kan hanya, su bauta wa Allah, su kuma daina rayuwan nuna isa. Ya yi ta nuna mu'ujizozi kamar saukar da ruwan sama a lokacin da ake fari, kuma koyarwansa har yanzu musulmai suna ribanta. Na 19, Annabi Aliyasa, tsira da aminci, Palestine. Annabi Aliyasa annabi ne da Allah ya tura shi ma Banu Isra'il, kuma mabiyi ne na Annabi Elijah, ya kuma ci gaba da koyarwansa bayan mutuwarsa. Annabi Aliyasa ya sanu ta mu'ujizozinsa, yana warkar da marasa lafiya ya kuma dawo da mutattu. Ya yi ta wa'azi ma Banu Isra'il da su dinga bin hanyar gaskiya. Ya yi ta gargaɗinsu akan sakamakon halayen banza. Tarihin Aliyasa yana koyar muna da inganta imani da sanin ƙarfin ikon Allah, yana kuma koyar da mahimmancin biyayya ma koyarwar annabawa da samun rayuwa mai kyau. Na 20, Annabi Yunusa, tsira da aminci, Iraq. To ku biyo mu domin jin ƙarashin zango na ƙarshe a tashar ku mai tarin albarka, Jakadan Alheri TV. Kana domin yin tsokaci da kuma muna gyare-gyare a inda muka yi kuskure, ku ziyarce mu a shafinmu na WhatsApp mai suna Jakadan Alheri TV mai ɗauke da namba 081 8879 2531. Sai mun je ku.